Bayan jiya ƙasar America ta samu ta yi blocking ɗin gabaki ɗaya port ɗin ƙasar Iran a lokacin da ta ce ba za ta ƙara barin wani jirgi ya shiga ko ya fita ta wannan wajen ba. Wanda kuma ta ƙara ba da umarni cewa dukkan wani jirgi da ya biya ƙasar Iran wani haraji na cewa zan ya wuce wannan wurin, za ta babbame shi. Wanda ji ana ji ana gani, ƙasan China ta wuce da jirgin tanka ɗinta ta wannan mashigar ruwan Hormuz ɗin, kuma ta wuce lafiya ƙalau, sojin ƙasar America suna kallo sun kasa mata komai. Bayan yadda aka dinga fito ana caccakan ƙasar America, ana mata dariya, ana cewa ta kasa taɓa China saboda dama China ta mata gargaɗi, ta ce bata isa ta tare mata jirgin ruwanta ba, tunda ta samu agreement da ƙasar Iran cewa za ta wuce wannan wurin lafiya lau. To da haka babu wata ƙasa da ta isa ta hana ta wuce wannan wurin. Wanda bayan wannan dariya da aka yi ta ma ƙasar America, sai America ta ce bari ta gwada ƙarfinta, bari ta gwada power ɗinta. Bayan jirgin tanka ɗin ƙasar China ya wuce, suka bi shi suka sa shi dole dole sai da wannan jirgin ya juya, sai da suka juya wannan jirgin ruwan China ɗin nan domin ya dawo kenan. Wannan dai yanzu haka an tsaya ana zara ido a ga wani mataki ƙasar China za ta ɗauka, tunda ƙasar America ta fara yunkurin ta gwada power ta. Wanda yanzu haka dai da ƙasar America da ƙasar Iran kowa na yunkurin gwada power ɗinsa kan wannan Strait of Hormuz ɗin, wanda Iran tana so ta gwada power ta, ita ke da iko da wannan wurin, wanda America ita ma tana so ta gwada power ta da ikon ta, ta nuna cewa ita ma ita ke da ikon Strait of Hormuz. Yanzu tsakanin America da ƙasar Iran kowa so yake ya nuna power sa da izinsa a wannan wurin, wanda America na so ta ƙwace wannan wurin ne a hannun ƙasar Iran. Wannan abu China ta fito ta ƙara gaya ma ƙasar America cewa fa ita fa muradin ƙasanta fa ya fi dogara ne akan makamashi kenan. Ta ce kuma don haka akan makamashin nan yana da matuƙar mahimmanci da ƙasanta, don haka babu wata ƙasa a duniyar nan daga wajen ƙasanta da ta isa ta zo ta nuna mata yadda za ta tafiyar da kasuwancinta, ko especially yadda za ta yi siya da siyarwa da wasu ƙasashe na waje. Ƙasan China ta ce babu wata ƙasa da ta isa ta gwada mata yadda za ta yi kasuwancinta, don haka America kar ta kuskura ta ce za ta dinga sa mata baki a cikin halakan kasuwancinta da wasu ƙasashe. Wanda ta ƙara gaya mata cewa fa wannan alkawari ne tsakanin ƙasan China da ƙasan Iran, da haka ba abin da ya shafi ƙasar America da wannan hurumin wannan abu. Ta ce samun matsin namba daga Washington akan halakanta da ƙasan Iran, amma fa babu yadda za ta yi, wannan muradin ƙasanta ne, ba muradin ƙasan America ba ne, don haka za ta ci da kasuwancinta. Kuma a yanzu haka sai gashi America ta juya tanka ɗin ƙasan China a yanzu haka, amma yanzu ba a san wani mataki China za ta ɗauka ba a wannan lokacin, yanda ta ga ƙiri-ƙiri America ta juya mata jirgin tankanta daga wannan mashigar ruwan Hormuz ɗin, an hana jirgin ta wucewa a yanzu haka. Ƙasar Iran ta ce fa wannan zama da za a ƙara yi na biyu tsakanin ta da ita da ƙasar America na sulhu, ta ce fa kafin a fara wannan zaman dole za a yi compensating ɗinta da dala biliyan 270, kuɗaɗen da ta yi asara kenan a wannan yaƙi da aka yi kenan. Ta ce to kafin a fara wannan zama ɗin, kafin a fara magana, dole a compensating ɗinta akan wannan kuɗaɗen da ta yi asara a lokacin da ake wannan yaƙi. Inda kuma Benjamin Netanyahu ya fito ya ce kulliyomin Allah shugaban ƙasar America Donald Trump yana kiransa a waya domin ya report ɗin tattaunawa da aka yi tsakanin ƙasar America da ƙasar Iran, watan sai shugaban ƙasar America ya kira shi ya bashi report akan yadda aka kaya kenan. Wanda ya zama to cewa kamar Benjamin Netanyahu ya tura shugaban ƙasar America, watan kamar shi ne ogan shi, watan shi ke bashi umarni yayi da kai yayi, da duk yanda aka tattauna sai ya gaya masa dan ya ji amincewansa ko rashin amincewansa kafin a sama matsala tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America, yanda Benjamin Netanyahu ya faɗa kenan. A inda kuma Prime Minister na ƙasar Ingila ya fito ya tabbatar da cewa fa ba za su taɓa goyon bayan ƙasar America akan toshe mashigar ruwan Hormuz da suka yi ba. Suka ce ba za su taɓa goyon bayan ta ba, kuma ba sa goyon bayan ta ko ba sa tare da ita akan wannan aiki da ta yi. Watan anan ma ya ƙara nuna rashin goyon bayansa akan abin da ƙasar America ta yi kenan, wanda tun a kwanakin baya shugaban ƙasar America ya yayi da wa'annan mutanen domin su taya shi wurin buɗe mashigar ruwan Hormuz da ƙarfi, ko su taya shi yakan ƙasar Iran, amma suka ce babu ruwansu. Wanda yanzu shugaban ƙasar America ya ɗau matakin zuwa ya je ya kulle saboda abin ya shafi kowa duk duniya, amma kuma duk da haka mutanen suka ce ba su goyi bayan shi akan haka ba. Ina ake so ya sa kansa? Ku sa wani ra'ayinku a comment section.